Gatan Marayu TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ɗan uwa, yi ƙoƙarin ka mana subscribing, ka mana like. Gatan Marayu TV tasha ce mai ba da labaran abin da ya shafi rayuwar marayu da maraici, da ma halin da marayun wannan ƙasa tamu suke ciki. Gatan Marayu TV tasha ce wadda ke ba da labaran sha'anin addinin Musulunci da musulmai baki ɗaya. Ba ta tsaya a nan ba, tashar Gatan Marayu TV tana ba ku rahotannai da labarai da abubuwan da ke faruwa a wannan ƙasa tamu, musamman a wannan yanki namu na jihar Zamfara, inda ƙasa ce wadda yanayinta ta'addanci na son ya gurgunta wannan yanki. Gatan Marayu TV ta yi tattaki zuwa ga garin Magami Mai Tarko, inda ta samo rahotannai da labarai akan sulhun da aka yi akan ɓarayin wannan yanki, ma'ana 'yan ta'addan daji, wanda suka haɗu a cikin wannan garin Magami, suka fito daga cikin daji suka yi dandazo a babban masallacin Juma'a na ɗaya da ke garin Magami Mai Tarko, inda a ƙarƙashin jagorancin uban ƙasar Magami Mai Tarko da wasu daga cikin manya-manyan jagoran wannan gwamnati ta jihar Zamfara, kai da ma na'ibai da limamai da malamai, kai sai abin da ka gani mai kallo, domin wannan taro ya ƙayatar sosai da gaske. Abin mamaki, ɓarayin ma da kansu sun shigo a cikin wannan taro, inda suka zazzauna suka saurari jawaban manyan malamai da limamai na wannan zama, domin haɗa hannu da hannu a zama tsintsiya ɗaya maɗaurinka ɗaya. Ɗan uwa mai sauraro, ka bi wannan bidiyon har ƙarshen ta, zai ƙayatar da kai ya baka sha'awa, domin abubuwan da ke wakana a wannan yankin shi ke nan da ta'addanci ya ƙare, ya zama labari da ikon Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda idan wannan haɗuwa ta kasance domin Allah, to tabbat ta'addanci ya ƙare a wannan yankin. Akan jawabai da jan hankali da limamai da shugabannin wannan zama suka yi, wannan ya nuna maka, mai sauraro, ta'addanci ya kai ƙarshe a wannan yanki. Da fatar muke yi alkhairi ya ɗaure ya tabbata, a samu zaman lafiya a wannan yanki da ma jihar Zamfara baki ɗaya, kai da ma Najeriya da sassan ƙasashen musulmai inda ake ta yawan ta'addanci. Ɗan uwana, ka garzaya, ka yi ƙoƙarin ka kai har wannan ƙarshen wannan bidiyon domin ka ga abubuwan da ke wakana zahiri ba baɗini ba.
Uwayenmu malamai, dattawan wannan gari namu, da shugabannin al'umma, da shugabannin Fulani maza da mata, assalamu alaikum. Alhamdulillah, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana ta yau, ranar farin ciki, inda al'umma wannan ƙasa tamu ta Magami muka haɗu a cikin wannan babban masallacin Juma'a na ɗaya da ke cikin garin Magami, da iyayenmu da shugabanninmu.
Ko a tambaye suna da sanda ya fi sauran ga.
Ɓangare daban-daban, domin mu yi walima ta godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Ai ka san shi wanga hau gyara ne aka yi. Ai shi ne za ka ji ana magana, za ka ji ca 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 za ka ji.
Domin tabbatar da wannan zaman lafiya. Godiya ta musamman ga daraja gwamna.
A ana ji lahiya lau.
Hausa, bisa ga ƙoƙari da ya yi da ba mu umarni matsayinmu na jami'an gwamnati cewa mu tabbata duk wanda ya sa cikin gwamnati ta yi ya tabbatar da ya yi tsaye don ganin an samu maslaha a cikin wannan matsalar tsaro da ake fama da ita a cikin jihar Zamfara. Wannan umarni ne da mai girma gwamna ya ba da, ya tabbata mana cewa duk wanda bai tsaya kai da fata ba a yankin da ya fito cikin wannan al'amari, baya tare da shi. Muna godiya ga mai girma ubanmu, uban ƙasar Magami, bisa ga jajircewa da ya yi.
Na tabbatar da cewa mun cimma wannan gaci, da shugabanninmu na malamai da ɓangarora na Fulani da dukkanin shugaban kwamitin cigaban gari da membobi, bisa ga tashi faɗi da suka yi ta yi, da 'yan jaridunmu da duka masu yi mana fata alheri wajen ganin cewa an samu wannan nasara. Duk wanda ya sa hannu cikin wannan al'amari, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mashi da mafificin alheri. Jama'a, wannan ƙasa tamu, kamar yadda kuka sani, ba abin da ya kai mahimmancin zaman lafiya. Wannan al'amari da muka samu, dukkan mu ba mu zata ba, abu ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu mun waye gari, Allah ya taimake mu, muna zuwa gona mu dawo. Allah ya taimake mu, muna bin hanya, mutumin Magami ya je Gusau, mutumin Gusau ya zo Magami. Muna kira ga dukkanin al'umma da su tabbatar da sun ba da cikakken goyon baya da gudunmawa domin ɗorewar wannan al'amari. Ina so ku sani cewa shi al'amari na sulhu al'amari ne da yake buƙata a ci gaba da ba da ƙoƙari da gudunmawa ta kowane ɓangare. Ba matsala ba ce wanda za mu ɗauka cewa ta faru ta ƙare. Muna fata haka nan, muna kyautata zato ga Allah subhanahu wa ta'ala, amma mu sani cewa duk al'amari da ya zama na alheri, sai an samu wa'anda su ba su ne nufin su. Ina kira ga dukkanin ɓangarora guda biyu, da ɓangaren mu na Hausawa da ɓangaren 'yan uwanmu Fulani, cewa don Allah mu yi tsaye mu tabbatar da cewa duk inda aka ga matsala, ko wani ɓangare akwai shugabannin wannan ɓangare, a tabbatar da an kai rahoton wannan matsala domin a samu a shawo kan ita wannan matsala. Muna godiya da dukkan wanda ya zo wannan wuri lafiya, Allah ya maida mu gida lafiya ga baki ɗaya. Wanda suka ba da gudunmawa ta kowane ɓangare kan tabbatar da wannan sulhu, Allah ka ba su ladar da kake ba wanda suka yi sulhu. Allah shi taimake mu, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya taimaki malamanmu da matasanmu, Allah ka tsare mu da ƙasarmu, Allah ya tabbatar da wannan sulhu da aka yi ya ɗore don alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An saurari jawabin babban bako kuma mai bai goma shawara na musamman a hukumar ba da ilimi a manya ta jihar Zamfara, Honorable Ibrahim Tukur Ibrahim Magami, a shi garin Magami. To, abu na gaba, in Allah ya so, kamar da aka sani ya uwa cewa wannan walima ce da yi ma Allah subhanahu wataala godiya tare da jawo ainihin hankali wato yan uwa mahalarta da kuma ainihin al'ummar wannan gari da kuma gundumar Magamin gabaki ɗaya na al'ummar Fulani da Hausawa, domin wannan mu yi ma Allah subhanahu wataala godiya kuma wannan ci gaba da aka samu ya ɗore. A yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gabatar da malamai waɗanda aka zaɓo domin su gabatar da nasihohi domin jawo hankali da al'ummar musulmi da suka samu halartar wannan taro ba tare da ɓata lokaci ba. Zan fara gabatar da Alƙali Sanusi Muhammad Magami, shugaban ƙungiyar Jama'atul Jihad Islami ta jihar Zamfara, JTI, kuma babban alƙali na jihar Zamfara, domin gabatar da ainihin nasiha ta farko ga ainihin al'ummar da suka samu halartar wannan wuri. A akan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على الرحمة المهداة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، manya-manyan SA da muke tare da su a wannan wuri, wato Honorable Tukur Ibrahim Magami da Honorable Usman Sabo Magami, mai girma ubanmu Fahim Muhammad Magami, manya-manyan malamanmu, tun daga dattijo abokin tafiyar matasa, babanmu Malam Haruna Yaron Malam, Wanda duk abin da ake kulawa da shi wajen gyara ya gyara, wajen nasiha ya nasiha. Muna godiya da ƙarfafa mu da ake yi. A babban limamin wannan masallaci, Malam Muhammad Sunusi Usman Genawa, babban limamin masallaci na biyu, Malam Muhammad Hashim, duk da malaman da suke wannan wuri, matasa maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Gaskiya muna cike da godiya, muna ce alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Muna godiya ga Allah wanda ke kaddarta al'amura kyawawa su faru. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Kuma irin cikar wannan masallaci da waje da ma muka samu muka shigo da kyar ya nuna yadda wannan al'amari yake cikin zukata na al'umma. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala. Yanzu mai girma Honorable Tukur yake cewa wannan al'amari ne wanda daga Allah yake. Tsakani da Allah, wannan al'amari da muke gani ya ƙarfin kowa. Ko shugaban ƙasa ba zai iya kawo wannan abun ba. Abu ne wanda ke iko na Allah tabaraka wa ta'ala. Haka in mun girmama wannan abu, mun girmama Allah. In mun tozarta shi ko mun tozarta ni'imar da Allah ya mana. Ayoyi dama na Qur'ani sun tabbatar da haka. Allah yana faɗi game da irin kiyayya da gabar da tsakanin sahabbai kayan addinin musulunci. Amma sai Allah ta'ala ke cewa, wato ainihin a suratul Ali Imran, Allah ta'ala ke cewa: "Wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana." Ku tuna ni'imar Allah da Allah ya muku lokacin da kuka kasance makiyan juna, gaba ta kin karawa, kowa bai ƙauna wani, amma sai Allah ta'ala ya canza wannan abu, sai ga shi kun zamo wato an ɗan uwan juna. Wannan aiki na Allah. Akwai inda Allah yake gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya haka nan. Allah ta yake cewa: "Wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim." Allah ta'ala ke cewa game da wato ana haɗin kan da ya samar tsakanin Ausu da Khazraj, wasu suna kwa shekara 120 suna zubar da jinin juna, alhali kakansu guda, kakansu guda, amma sun ka kwashe shekara 120 suna zubar da jini, babu abin da ya dakatar da zubar da jini sai zuwan manzo Allah garin Madina. To shi ne Allah ta'ala ke ce mu manzon Allah, wato Allah ne ya haɗa zukatansu. Ya Rasulullahi, hatta kai da rahamarka da hikimarka da matsayin da na baka, ko da za ka kashe duk dukiyar ƙasa ba ka haɗa zukatansu. Allah ce ni ne mai aikin. To kun ga wannan abun, fi sabilillahi, aiki ne na Allah tabaraka wa ta'ala. To in Allah ya yi aiki, Allah na son bawa ya gode. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Idan na maku abu na ni'ima, to ina son ku gode. Ita kuma godewa ta shukura, wato jiki ka nuna ta. A ji harshenka yana nuna godiya da biyayya ga Allah, ƙafafunka haka nan, idanunka haka nan, hannuwanka, a zama ba ka saba ma Allah da wani abubuwa, to Allah ce zan ƙara maka yadda abu da baka. Ya yi wa musulmi, wannan al'amari ina so in ja hankalin mu a taƙaice, tun akwai malamai da za su yi wato wani bayani game da muhimmancin wannan abu. Muhimmancin wannan abu a rayuwa ya fi kuɗi muhimmanci. Kowa san ba a iya rayuwa ba a ci abinci ba, ko na iya rayuwa ba a ci abinci ba. To abinci bai ciwa sai akwai zaman lafiya da kwanciyar hankali. Dabbobi da ba su da hankali da ɗan adam, ka ɗauki kutattaki ko ma kaji wanda suke cikin tsananin yunwa, sai ka watsa musu abinci suna tsinta suna ci. Idan sun ji motsin da ba su aminta ba, za su yi? Za su bar abinci su tafi da yunwarsu, su wace su bar abincin. Saboda mene ne? Domin zaman lafiya ya yi abinci muhimmanci. Zaman lafiya ya yi abinci muhimmanci. Don haka duk inda Allah ta'ala faɗi ni'ima ta yi, to za ku ji ya fara kawo ni'imar kwanciyar hankali, sannan sai ya kawo ni'ima ta abinci. Wa daraba Allahu qaryatan kanat aminatan mutma'innatan, sannan Allah ce menene? Ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan.
Allah ba da misali wata alƙarya wata hankalinta kwance, ba damuwa, ba matsala, sannan arziki na zo mata ta ko'ina. Ashe in ba kwanciyar arziki ba, kwanciyar hankali, shikenan arziki ya yi hijira, ya bar duk inda babu wato nan kwanciyar hankali. Don haka duk inda babu kwanciyar hankali, watsewa da yi gaba ɗaya. Na sha ba da misali da irin wannan gari namu, alhamdulillahi, irin ni'imar da Allah ta'ala ya mashi ta malamai da 'yan kasuwa da tattalin arziki mai girma da menene menene, amma ina tabbata muku, in Allah bai ba mu kwanciyar hankali ba, wacewa zai yi. Duk wanda baka tsammanin zai tashi, tashi zai. Wanda baka tsammani. Ni dai yanzu ga ni alal aƙalla sai da kusan kwana 50 ban zo nan ba. Kwana 50. Saboda menene? Ko in ma mun ce ga mu, sai a buga muna daga nan gida a ce ko alama. To kaga lokacin da aka ba mutum umarni ne, idan bai da iko saba na umarni. Domin an ka baka umarni kakkai abin kai, to kaga ko dai ka nasara dai, akwai wanda suke baka na umarni za su ga kamar da su bakin komai ba. In ba kai nasara ba kuma ce ai dama an ci, dama ganin kwam ne, ko ba haka ba? To saboda haka yanzu ba muna, ina tabbata muku, wallahi in Allah bai azurta mu da kwanciyar hankali ba, Allah ɗaya san iyakar wato watsewa wanda za a yi. Kuma ko jiya nan wurin, wa shekaran jiya da muke da mai girma sarki kwamanda nan gaban mai girma fari mana, mun irin wannan misali, irin arzikin da Allah ta'ala ba mu game, alal aƙalla wato gabar dama da hauni ka shigo garin Magami, za ka yi kilomita 3 alal aƙalla, kilomita 3 cikin manya-manyan shaguna. Haka ne ko ba haka ba? Tun daga gidan man shana har sai ka kai manya-manyan shaguna ne, ko ba haka ba? Wallahi in ba zaman lafiya duk wacewa za su. Ba ka kun godiya ga Allah irin samun wannan al'amari wanda ko ina ake buƙatar shi, ko ina ana buƙatar shi. Mu kuma sai Allah ta'ala zo da shi wato cikin wato mamaki ma. Ga Ramadana muna mun wajen tafsiri muna addu'a, mu ce ya Allah ka ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali, har manomanmu su iya shiga kowane lungu ko ina su yi noma, su tafi sanda suka so, za sanda suka so, ya Allah ka ba mu. Jama'a za su ce amin. Amma wanda akwai da ce ma, amma dai mana abu nan ka da wuya.
Allahu Akbar.
Ya ce shi ne ce abu nan bai yiwu ba, amma dai tsakani da Allah.
Da wuya.
Ya ce abin ya ina ma lalacewa. Wallahi akwai wanda taɓa ce mani, wai mana abu nan ku anya, wai ana koma kamar da ni ce insha Allah sai ya wuce da. Abin da ake buƙata dai a yi addu'a. To duk wannan abun ya samu, shawarwarin da za mu ba da da ƙarshe don shi da muhimmanci. Shi ne abin da Allah ta'ala ga fattaqullaha wa aslihu zata bainakum. Ku ji tsoron Allah, ku yi ƙoƙarin gyara tsakaninku. Shi cikin mutane yanzu garin ga dokta, likita mai hida mutum nawa ne? Ban dan ce ba su da yawa, a'a, ga su Dokta Ahmad, ga su Dokta Yahaya, ga su wai ana da kala da misali. Amma to yawan jama'a fa? To malamai su ne likitocin zaman lahiya, su ne likitocin imani, su ne likitocin zaman lahiya, su sun kasa hanyar shi. Don haka Allah ta'ala ce, walakin aktharan nasi la ya'lamuna, walakin aktharan nasi la yafqahuna, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din. Allah ce mafi yawancin gama garin mutane ba su da hankali, ba su da masaniya. Mafi yawancin mutane ba su san me ke kai ya dawo ba. Manzo Allah ce waɗanda Allah ya zaɓa ne ke ba fahimta. To mafi yawancin mutane kalmomin su ɗaya suna iya kawo yaƙi. Kalmomin mafi yawancin mutane, gama garin mutane, ya ce kowa haɗu abin da ga dama, wallahi yaƙi za a kama ko ba a gama yaƙi. Duk inda ka ga ana yaƙi, harshe kawo yaƙin. Duk inda ka ga an bar yaƙi kuma, harshe ya samu gaba yaƙi. To mutanenmu suna da irin wannan, sai mutum da shi abin da ka gani, hatta shugabanni su so gani. Lokacin da aka yi kwamitin zaman lahiya da farko, na dattijo shehin malami Malam Abubakar Tureta, Allah ji kanshi rahama. Malam Abubakar Tureta bahillace ne. Amma mutane duk ba sani ba, in ya juya kama hillanci za ka ce bai san ko kalma guda ta Hausa ba. Sun ka zo wancan kwamitin sun kai aikin mamaki, su shiga cikin daji, su iske mutane da bindigogi, mu in sun kai na jaji mutum ya kama kuka da kai ne, wallahi kuka mutane ne. Amma nan cikin gari mutane cewa ai kai daga ji ka san da shirin banza ne, wai kai kaji wai faɗan wai makiyaya Da manoma. Ai kuma kuka ga munaficin banza ne. Cewa za a yi wato ainihin waɗan wato makiyaya da ɓarayi. Wai shi in ba ce ɓarayi ba to ai munafici kuma aikin banza ake. Ka duba gani, shi kuma Allah na cewa wa qulu lin nasi husna, mutane ko Allah ce mutane ko kahirai ko ma menene, Allah ce in zaka fuskanci mutum kai mai magana, Allah ce ka faɗa mai magana husnan mai kyawu. Ahlul kitabi kafirai ne, Yahudu da Nasara, amma cikin Qur'ani gaba ɗaya babu inda Allah ya su mushrikai. Ko mushrikai ne ba hasu ba ne, mushrikai ne, amma sun tattauna da abokin magana sai a ce ya Ahlul kitabi, ba a ce ya ayyuhal kafiruna. Ina ba ta fahimta gaba ɗayan Qur'ani kuma domin Allah ya ta kubbace yana ce masa Ahlul kitabi kafirai ba ne. Don haka Allah ce lam yakun alladhina kafaru min ahlil kitabi. Don Allah ya ce kafirai ne, amma duk inda Allah zai magana da su ya Ahlul kitabi, ba ya kafirai ake cewa da sauransu. Bai yiwuwa ne kana son ka tattauna da mutum ka ce kuma sai ka jewa mai mummunar kalma da ba ya so. Ana zama lahiya? To kaga wannan shine don haka shi kuma da shugaba shi ya san me yake gani. Kai kuma yau da za ka zan shugaba da za ka gano ashe abin da haka wauta ne bai yiwuwa. Don kana can kana bitin ka kai kana baka san abin da shi ya runguma ba. Don haka so da dama abin da shugabanni suke gani suke ji suke mutum ko rimi ya hau ba zai hango shi ba. Su sun ka san mi a gaban su. Don haka a taƙaice wannan gyara tsakani to wallahi tallahi wajibi ne gare mu. Wajibi ne mu san irin kalmomin da ya kamata mu yi amfani da su domin duk inda haka ana yaƙi harshe kawo shi. Ko yanzu to mutane sai sun san irin kyawawan kalmomi da ya kamata a riƙa furtawa. Kyawawan kalmomi masu kyawu wanda ya kamata a riƙa furtawa, mu yi ƙoƙari mu tsara na abu. Sannan kuma abu na ƙarshe, duk inda ka ga rashin zaman lafiya zalunci ya kawo shi. To mu ji tsoron Allah. Kuma babban zalunci babu kamar sabon Allah. Sabon Allah. Ka ga yanzu wannan zaman lafiya da Allah ya azurta mu da shi, to abin da ake buƙata ka a zalunci kowa, kada a cuci kowa. Misali, an ce za a tattauna kowa shigo gari misali. Kada ka kuskura, ban mancewa, wato kurakurai da sun kai ta faruwa, wanda adda laihi yake barna ba ka caɓe laihi ya laihi, kuma so dama duk mai laihi yana ƙoƙarin cewa da hujja ko da bai da hujja. Amma ni na sani lokacin ina alƙali ɗan Sadau, ina alƙali ɗan Sadau, aka buɗa kotu Kabaro, ya zan kuma ina duba ta. Lokacin da wannan abin yana farko shi, amma ya fara munana. Wani abu da ya fara faruwa bayan gari, mutane sun san dole a san shi. Aka ta yi wannan abubuwan lokacin ake cewa ai Fulani suna sata, ana kaza, ana menene. Wallahi tallahi akwai wani gari, mutane suna ba garin ban musu yi rantsuwa ce akwai sun bari ko ba su shiga ba ko na menene sai mu rubuta. Amma akwai yaron da yake bawan Allah, shi makiyayi ne kuma yana neman irin inda zai yi kiwo ɗin nan a riƙa biya ne. Ya neman irin inda zai yi kiwo a riƙa biya ne. Amma daga ganin shi bayan wani gari ba gano ba, an ga cewa duka irin su da ɗaya gwada da mini, wallahi bakin gari nan aka kashe shi.
Subhanallah.
Ina ba ta fahimta. Amma shi ba ɓarawon ba ne. Kuma wallahi ba kiwo yake ne ba. To irin wanga abun yana faruwa yaushe za a zauna lafiya? Shi yanzu ɗan uwa ne da ƙane ne da wane wanda sa mashi irin wannan kisa. Ai kaga wani zai ga cewa ko ba komai shi ma sai ya ɗauki fansa. To ni adalci. Ba abu da adalci don Allah dukkan wato an waɗannan abubuwa. To mu kame hannayenmu daga zubar da jini wanda bai dace ba. Kuma mu sanya hikima wato ainihin wajen mu'amala da hulɗa, kada a zalunci kowa da sauransu. Zalunci shi ke kawo tashin hankali a cikin al'umma. Sannan abu na gaba na ƙarshe, don ana nuna mai lokaci ya tafi, wato mu guji saba ma Allah. Kada yanzu gari mu mai da shi dandali na shaye-shaye, ko ba musulunci ba, ko kafuran duniya sun ce duk inda ake shaye-shaye ba a zauna lafiya har abada. Don haka na magana cewa kila gari a buɗe dabobi na shaye-shaye da na menene menene, wallahi tallahi ko ba cuta ba komi ba cuta ba cuta, ana wani abin ba a zauna lafiya. Kisan kai da zubar da jini zai faru inda ake shaye-shaye. Ina fata fahimta. Ko kuma mu ce mun bai da dama ta ita sabon Allah. Mata su zo Zamfara da shari'ar musulunci.
Wadda take maganin barna shekarar da aka kaddamar da shari'ar musulunci an ka zauna lahiya, wato an yanzu mu zo mu buɗe su gidaje, mu ba da dama ga waɗansu tsararrun mata da wane ne wane ne. Wallahi Allah na ganin mu. In mun kai wannan abu, wallahi tallahi babu gana zaman lahiya. Amma inda ni da liman da kai da kowa mun ka tsare da ɗiyata da ɗiyarka da kowa, kowa ne ne, ko ɗan gari ko bako, duk wanda zo da ɓarna mace ba mai daba, to shi ko Allah zai ce na tsaya muku. Amma in kun ka ce kuna ganin ɓarna kun bata, Allah ce ba ni ba ku, ku yi maganin kan ku yi maka ku maganin matsala. Don haka kenan duk wasu santoci da duk wasu mutane da za su zo da ɓarna ko sabon Allah, duk za mu haɗu mu ce ba mu yadda ba, ko ba mu yadda a zalunci kowa ba. Kuma duk wanda mu gani da wata dukiya tashi ce, ba ruwan ka ce mutum ɓarawo ne ba ga abin da ya sata ba. Duk wanda ya zo da sa nai nashi ne, ina fata fahimta. Duk wanda zo tunkiya tashi ne, duk wanda zo da rago ragon shi ne, duk wanda zo da menene nashi ne. A constitution ɗin Najeriya, kashi na 36 ƙaramin kashi na 5 ya ce ba wato duk wanda ake tuhuma wankakke ne sai an kama shi da shi, ina fata fahimta. Kuma haka yake a ƙa'idar shari'ar musulunci, al-muttahamu bari'un hatta tatimma idanatu.
Allahu akbar.
Duk wani matuhumi ba mai laifi yake ba sai an tabbatar da yi a kan shi. Don haka nan tuhuma wato a musulunci babu ta, amma ya abu ya bayyana karara shi ke sai a hukunta. Kai ma mai saye ba ka da laifi sai ya mu yanzu garin alƙalai, ɓarawo ƙaramin mai laifi ne, wanda yake kunci shi babban mai laifi, ina ba ta fahimta. Don haka nan idan naggen 100,000 an ka sami ka sanya 50,000, in ta tabbata ta sata ce, shi wanda ya sace ta, in da sace ta ba da sata ce mai yanka hannu ba, yana da shekara guda da bulala 50. Amma kai da ka sayi naggen 100,000 ka sai ta 50,000, kai ɗaurin ka na shekara 5 ne da bulala 50 gidan yari.
Allahu akbar.
Don haka ba Allah mai adalci, mu godiya ga Allah cikin wato hannun wannan zamantakewa, mu gode ma Allah. Waɗannan bayan Allah sun kai da tattauna innan da su, to Allah saka musu alheri.
Amin.
Ɗan uwanmu ne. Dama abin da ake ce musulmi a ƙasar Najeriya shine Hausa Fulani, ana nufin musulmi kenan. Don haka duk abin zai kawo a zubar da jini, a bata dukiya, to wannan ɓanna ce. Sannan kuma Allah ya ce sulhi alheri ne, mun yi da abin da Allah ya faɗi, sulhi na alheri ne. Duk abin da abba da cikin Allah ba mu ikon gyarawa. Allah ya zauna mu lahiya, Allah ya amintar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allah saka
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jawabin Imam Alƙali Sanusi Muhammad Magami kenan, shugaban ƙungiyar Jama'atu Tajdidil Islami na jihar Zamfara JTI, kuma ɗaya daga cikin wato manyan malaman a wannan gari na jihar Zamfara baki da muna fata Allah saka da alkhairi. Abu na gaba, in Allah ya so, zan kira ɗaya daga cikin malaman wannan gari, a Malam Abubakar Buhari Magami, domin ya zo ya gabatar da nashi jawabi a wannan gaba. A kan kama, bismillah. Yawa, da Allah za a nemi malamai za a takaita za a yi da Allah. Minti 5 5 muka ba ku da Allah, don akwai sauran su ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Wa alaikum salam.
Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan farin ciki mara iyaka da Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu wuri ɗaya domin nuna farin ciki da murna ga wannan abubuwan da muke ganin cewa har abada ba za su yi ba. To gashi Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna mana haɗuwar mu kuma a cikin aminci da jin daɗi da murna. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan zama lafiya. Amin. Allah ya tabbatar mana da wannan sulhi gabaki ɗaya. Amin. Allah ya gyara zukatan bayan shi gabaki ɗaya. Amin. Yan uwa, jawaban da shehin mu kuma malamin mu Sheikh Malam Sunusi Alƙali ya jawabai ne masu isuwa a cikin dukkan abin da ake nema a cikin al'umma gabaki ɗaya. Illa jama'a a sani cewa magana da ya faɗa cewa zama lahiya, zama lahiya shine mafi girman abin da ɗan adam ke buƙata. Ba abin da ɗan adam ke buƙata duniya irin tsaro. Daga bayan shi, to daga nan duk abin da zai samu zai samu. Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu ta'ala anhu.
Amin.
Cikin littafin shi ne suna Tabsiratul Anam fi anna al-ilma huwa al-imam.
Ya ce utlub arba'atan min arba'atin min al-mawdi'i salama wa min sahib al-karama wa min al-ilmi al-manfa'a wa min al-mal al-faraga.
Allah saka da alheri.
Na'am, cewa ka nemi abu huɗu daga cikin abu huɗu. Utlub arba'atan min arba'atin min al-mawdi'i salama, ka nemi zama lafiya duk inda kake. Wa min sahib al-karama, ka nemi girmamawa ga abokin zamanka. Wa min al-mal al-faraga, ka samu samun dama da dukiyarka wajen ayyukan alkhairi da zaka gabatar.
Allah shi biya.
Wa min al-ilmi al-manfa'a, ka nemi amfani da iliminka. Sai Shehu radiyallahu anhu ya dawo wajen bayanin waɗannan kalmomin. Sai Shehu radiyallahu anhu ya ce idan lam tajid min al-mawdi'i salamata fasijnu khayrun min. Idan baka samu zama lafiya inda kake ba, to gidan yari ya yi shi daɗin zama. Don nan gidan yari yana cikin aminci, kai ko kullum kana jin tsoron a haura katanga a kashe ka ko ka bi hanya a harbe ka in baka samu zama lafiya inda kake ba. Sannan yake cewa ka nemi abuta karama, karramawa ga abokin zamanka. Idan baka samu karramawa ga abokin zamanka ba, to kare ya yi shi, don shi zaka iya nuna mashi abin farauta ya kamo maka. Shi kuma abokinka idan babu karramawa tsakanin ka, kullum abin da yake nema za a ci mutuncinka. Ya ce ka nemi zama da samun dama da dukiyarka, wato dukiyarka ka samu samun dama zumunci, yin aikata alkhairi da sauransu. Idan dukiyarka ba ta baka dama wajen aikata alkhairi ba, to tara abin da za ka karɓe bayan gari ya shi ka tara, to ya yi shi alheri ga wani dukiyar. Sannan ya ce ka nemi amfani da iliminka. Idan baka samu amfani da iliminka ba, to mutuwa ta yi shi, ƙara ka mutu da a ce iliminka bai amfani ka ba. Don kuma mu sani cewa wannan rayuwar tamu ba abin da ya yi mana illa mu ma junan mu uzuri, mu riƙa magana mai kyawu ya junan mu, mu ɗabi'anci junan mu da ɗabi'a mai kyau. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ka ɗabi'anci mutane da ɗabi'a mai kyawu. Idan baka ɗabi'anci mutane da ɗabi'a mai kyawu ba, kai rayuwar kama ba za ka ji daɗin ta ba gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana cikin Alƙur'ani mai girma cewa wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahu akbar.
Allah yana rantsuwa da lokacin la'asar, ko kace yana rantsuwa da zamani gaba ɗaya, cewa lallai mutum yana cikin hasara da taɓewa. Sai Allah ya ware wasu waɗanda su ba su cikin hasara da taɓewa, ya ce sai waɗanda suka yi imani, suka yi aiki na ƙwarai, suka yi ma junansu wasirci da a yi haƙuri, suka yi ma junansu wasirci da a bi gaskiya. Yanzu waɗannan jinsosin da ake faɗa tsakani gaba ɗaya mun cuɗanyi juna, babu inda wata hukuma take sai face kowane jinsi akwai ciki. In ka ce gwamna, gwamnoni, akwai Fulani, akwai Hausawa. In ka ce sarakuna, akwai Fulani, akwai Hausawa. In ka ce 'yan kasuwa, akwai Fulani, akwai Hausawa. In ka ce sojoji, 'yan sanda, akwai Fulani, akwai Hausawa. To duk wanda ya haɗa mu faɗa, iyaka shari'a muna. Sannan dama abin da duk wanda ke son ya haɗa ka faɗa da wani, ƙoƙarin zai iya ɓata zuciyar shi farko. In ya ɓata mashi zuciya, to ko dawowaye yana raba ka da shi, to dama ya gama maka illa. Adiba yadda Allah ya koyar da manzon Allah zama da Waɗanda suke yaƙi da manzon Allah suke neman rayuwar manzon Allah, amma wajen magana ya aka ji Allah ya ce manzon Allah ya faɗa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Ko Allah subhanahu wa ta'ala ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za a tambaye kullu tus'aluna amma ajramna wala nus'alu amma ta'maluna. Ku ji wannan irin fasaha ta Alƙur'ani mai girma. Wanda yake magana da su su ne masu laifi, amma sai Allah ce kun ka faɗa musu la tus'aluna, ba za a tambaye ku ba amma ajramna, game da laifinmu. Amma da aka zo wajen su sai Allah ya ce to ka ce wala nus'alu, mu kuma ba za a tambaye mu ba amma ta'maluna, game da abin da kuke aikatawa. Bai ce game da laifin da kuke ba. Don menene Allah ke nufi? A nuna maka zamantakewa tsakanin al'umma. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ce ya ayyuhal ladina amanu kuru ni'matallahi alaikum in kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Ko cewa ya ku masu imani, Ku tuna ni'imar Allah a kanku lokacin da kuka zama maƙiyan juna, kuna yaƙan junanku, kuna kashin junanku, ko ku tuna ni'imar Allah da Allah fa allafa baina qulubikum, sai ya haɗa zukatanku kuka zama wuri guda. Da ku zaune, hikima ce, ni'ima ce ta Allah. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Da dukkan ku kuna gehen ramin wuta, abin da ya rage ya riga shi ne ku mutu ku je wuta. Amma fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamar da ku daga wannan ramin wuta ɗin, kuka zama yan uwan juna. To yan uwa musulmi, ana nuna mun lokaci yayi, amma kamar da na faɗa, bayanin da shehu yayi ya isa. Yan uwa, don Allah mu iya bakunan mu sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen halishi yayi wata babban magana da sahabbai suka tambayi cewa wa hal yakuba manzon Allah cewa wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi. Yanzu mu duk abin da muka faɗa sai an kama mu da shi. Manzo Allah ya ce mai magana take da tuka ummuka, kai canka inda ka tayi asaranka. Wa hal yakubbu an-nasa ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Manzo Allah ya ce kai canka, akwai ma abin da ke gaggauta kifar da mutum cikin wuta? Ai babu shi sai face girbe-girben hannunsa, sai face girbe-girben hannunsa mu. To ɗan uwa, mu kama hannunsa mu, mu faɗi magana mai kyawu. Wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ko duk wanda ya saba maka, ka bashi uzuri. Kuma ku sani, fahimce fahimce hatta cikin addini, duk abin da ake nema adalci hatta cikin addini. Zan kawo wannan kisa ƙarshe shi.
Lokaci ya yi, malama.
Na'am, zan kawo wannan kisa. Wajen fahimta, kana iya ka fahimci abu, amma wallahi fahimtar ka daidai take, wani ya zo ya fahimci abin fiye da kai, kuma tashi fahimta ta yi amfani ga al'umma. Misali, zan kawo wasu bayan Allah salihai, mutanen kirki guda biyu. Kullum al'adar su su ɗauki dila su su je kasuwa. To ran nan gudan da ya ɗauki dila shi ya je kasuwa, kawai sai ya haɗu da wani tsuntsu ya kari bai iya tashi. Sai ce to shi kam yau sai ya gano wannan tsuntsu ma zai ba shi abinci. Sai mai da shi gehe ƙarƙashin inuwa ya zauna, yana son ya ga ya tsuntsun nan zai ci abinci ko mutuwa zai yi. Can rana ta yi, sai ga wani tsuntsu ya sauka kusa gare shi, shi ya buɗe baki, shi mara lafiyar, shi tsuntsun ya sa mai abinci da baki. Sai ya wata fahimta ya ce, To ashe ni ina wahala zuwa wajen neman abinci, duk inda mutum yake sai Allah ya kawo abinci.
Allahu akbar.
Sai ya koma gida arziki da shi mai zaki. Shi abokin da ya je kasuwa ya isko bayan, sai ya ce to ila bai lafiya ko wani abu da ya dawo, sai ya ce wani ban ganka kasuwa ba, ya ake, me ya faru? Sai ya ce ai na je zan je kasuwa, na ga tsuntsu ya kare, na ga sai na ga wa zai bashi abinci, sai na ga wani tsuntsu ya kawo mashi abinci. Sai ya ce to wani ka kasa fahimtar tsuntsaye guda biyu ne, da wancan tsuntsun kararre wanda ake kawo ma da shi tsuntsun bai kawo wanda kake son ka zama. Lalle kuma haka ne ko? Yani na dogara lau annakum tawakkaltum ala Allah la razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu khimasan wa taruhu bitana.
Allah shi biya.
To wala takun kallan ala nas ko? To kaga wannan yayi. To haka ko a addinance wajen wa'azoza da wajen abubuwa, wallahi in kaga ana zuwa zuwa da ana rikici, ɗayan biyu ne: ko dai babu ilimi, ko kuma akwai son zuciya a ciki. Amma in mutane sun so zama lafiya, sun sani da su zauna lafiya, su ba juna uzuri, su faɗa magana mai kyawu don kowa ya daidaita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ƙara tabbatar mu da zama lafiya. Allah ya gyara al'amuran mu gaba ɗaya. Allahumma hawwil ahwalana ila ahsan ahwalin bi haqqi nabiyyika Muhammadin
sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Alhamdulillah. An sari jawabi daga bakin ɗaya daga cikin manyan malaman wannan gari, Malam Abubakar Buhari Magami. Allah kuma ya saka masa da mafi alkhairi. Yanzu jawabi na gaba shine babban limamin masallacin Juma'a na biyu da ke a wannan gari na Magami, Imam Muhammad Hashim, shi ne zai gabatar da jawabin sa na minti ba in Allah so a gobe ya kawo gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Godiya da yabo masu karewa sun tabbata ga Allah mai kowa da komai, daga cikin ikonsa da yardarsa da kaddarawarsa ya haɗa wannan fuskoki masu albarka cikin wannan masallaci mai daraja, abin da ya shafi shugabannin sarakuna da kuma shugabannin siyasa da shugabanni na Fulani da kuma manya-manyan malaman da Allah an tabbata su a cikin wannan gari da kuma 'yan kasuwa. Allah ya tabbatar mana da zaman lafiya cikin wannan gari namu. Wato babu ko shakka malamai sun yi jawabai wanda ke da ko da gaba da na farko ɗaya kaɗai ka tsaya jawaban da ya mana idan muka muka yi aiki da su, wala mu ko shakka ba za mu samu babban rabo kuma za mu samu aminci da zaman lafiya cikin wannan yankuna namu. Allah ka tabbatar mana da zaman lafiya da aminci a cikin yankunan mu da sauran yankunan 'yan uwan musulmi. Ya kuma muna kafin mu shiga cikin abin da ke so bayani a kansa, musamman 'yan uwa na Fulani. Kar ku manta, 'yan uwa na Fulani, ku jikokin Shehu Usman ibn Fodiyo ne, ta gaba da kuma
Allahu Akbar.
Jikoki ne na mujaddadi, jikoki ne na Shehu Usman. Ku mutane ne masu asali, mutane ne da aka san ku da kunya, mutane ne da aka san ku da amana. Amma an samu su 'yan ta'adda ko shedanu sun shigo cikin mu da mu da ku, sun haɗa mu a tsakanin mu da ku. Wannan haɗi ne aka yi ba da son ku ba, kuma ba da son mu ba. Wannan tsari ne haka a suka tsara masu su ga bayan al'umma musulma suka kawo wannan tsarin tsari ɗin. Idan ba mu manta ba, shekarun baya ba da daɗewa ba, irin da ma'amala take tsakanin Hausawa da Fulani, za ga cewa ana hidimar aure ko hidimar suna, sai su gayyace mu, mu Hausa, mu je a yi hidima, a yi sha'ani, a yi harka ta arziki, a yi murna, a yi wasa da dariya. Mu ma in hidima ta samu mu gayyato su zo a yi sha'ani, a yi harka, a yi murna, a yi wasa da dariya. Amma yanzu wannan al'amura duk sun kau. Kaga mutum da alfahari yake ce ya samu bikin Lantana, saboda asalin ta kowa ƙoƙari yake samu bikin Lantana domin haɗa iri da su. Amma yanzu wannan abubuwan duk an zo an gurɓata su. To wannan al'amuran muke so ai ƙoƙari a dawo da su. Duk wanda aka saba ma, aka ɓata ma, yayi haƙuri saboda Allah. Manzo Allah ya ce wa sulhu khair, sulhu alkhairi ne, sulhu alkhairi ne. Innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. Mu'minai 'yan uwan juna ne, ku sulhu tsakaninku. Kuma ku sani wannan taro da aka yi, Allah madaukakin sarki na cewa la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Duk taruka da ake yi na duniya da kuka sani, Allah ya ce babu alkhairi a cikin sai taro uku kada Allah ya keɓe. Taro uku Allah ya ce akwai alkhairi a cikin su, akwai albarka a cikin su. Taro na farko, Allah yake cewa la khaira fi kathirin min najwahum, babu alkhairi a cikin da yawa daga cikin ganawar da suke yi, illa man amara bi sadaqati, sai wanda ya umarni a ba da sadaka, a taimaki talakawa, a taimaki masu rauni, a taimaki marayi, a taimaki gajiyayye. Ba a mutane suna taro da a ga ya za a yi su a taimaki talaka da marayu da wanda suke cikin wani yanayi. Kaga wannan taro ne mai albarka, Allah sa shi albarka.
Amin.
Ko kuma horo da alkhairi, ya za a yi a gina masallaci, ya za a yi a gina makaranta, ya za a yi wani aiki na alkhairi, gyaran hanya ko abin da ya kamata, ka duk wanda taruka ne da alkhairi. Allah ce au islahin bainan nas, ko sulhu tsakanin mutane, kamar irin wannan taron da muke yi, sulhu ne muke yi. To Allah ya ce irin wannan taruka guda uku akwai alkhairi mai tarewa a cikin su. Ƙarshen ayat Allah ya yi bayani mai ya yi wa'azi ga ko kuma a cewa akwai alkhairi ga mutum da mutane da suka haɗa wannan taro ɗin. To yake ana nuna wani lokaci yana tahowa, lokaci yana gabatowa. Babu ko shakka ya kuma uwa mu yi haƙuri, sannan kuma sai ɗan maganganun da za mu riƙa fitowa ga bakunan mu. Mu yi hattara da jita-jita da maganganu wa'anda ba na ƙwarai ba. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin.
Allah ya ce mu'minai, Allah ya ce na masu imani, ga aiki Allah zai ba mu. Ya ce ya ku masu imani, idan wani fasiki ya zo muku da an ce an ce, ai an yi kaza, labari na ƙarya na aka ce na ƙarya, wani labari na ƙarya ko wani labari na ƙarya zo da kira, ya ce to ku yi bincike, kar ku ɗauki hukunci ba tare da kun yi bincike ba. Idan kuka ɗauki hukunci ba tare da kun yi bincike ba, za ku waye gari kuna masu nadama ga abin da kuka aikata. Wani malami yana ba mu labari game da ainihin wata waƙi'a da ta faru, cewa akwai wata mata ana ce mata Fati, ta yi sata a garin Makka har an yanke mata hannu. A garin su shi ne shugaban masu yaɗa wannan labarin. Ana nan sai gashi ta dawo da hannayen da lafiya lau. Aka ce wani aiko an ce ka ce kai kai kowa ya da wannan labari, wannan da ya da wannan, kai kowa ya da wannan labari, ka ce Fati ta yi sata kuma har yanke mata hannu a Makka. Ya ce kai wani gaskiya Fati BBC ba Fati wa Fati ba Fati BBC kada mun ya zama labari. Za ka ya kamata duk maganar da ta zo ka yi bincike kai zo ya da labari. Ba alkhairi ba ne duk maganar da ta zo ka zama lokaci sai ka je ka haɗa ta. Idan labari ya zo ka bari sai ka tabbatar da shi, ka tabbatar ingancin labarin sai ka watsa shi. Saboda haka wannan sulhu da aka yi, Allah tabbatar mu da zaman lafiya. Allahumma aminna fi awtanina wa sa'ir bilad al-muslimin. اللهم رد علينا الأمن والسلامة في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم رد إلينا الأمن والسلامة في بلادنا وسائر بلاد المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
To alhamdulillah, an saurari jawabi daga bakin Imam Muhammad Hashim, babban limamin masallacin Juma'a na biyu da ke garin Magami, wanda ya gabatar da jawabinsa, kuma Allah saka masa da alkhairi. A da mai jawabi na gaba shine Malam Sirajo Muhammad Mandi Mareri, na'ibin masallacin Juma'a na farko da ke wannan gari, shi ma zai yi a minti da abubuwa akan mutum da Allah a taƙaice.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، manyan manyan baƙi kamar ubanmu da uban ƙasar Magami da babban malaminmu Sheikh Malam Sanusi Alkali Muhammad da kuma Sheikh Malam Haruna Yaron Malam da limamanmu guda biyu na cikin wannan gari da masu baya gwamna shawara da sauran 'yan uwa da kuma wakilan Fulani da sauransu, ina yi ma 'yan uwa musulmi sallama ta addinin musulunci na ce assalamu alaikum wa rahmatullah. 'Yan uwa musulmi, an ce
Na gata ka tashi.
'Yan uwa musulmi, an ce mana in yi jawabi minti 5. To amma duk da yake an ce in yi magana akan minti 5, zan ɗauka minti 2 ne zan yi, saboda malamanmu sun yi magana kuma akwai hanzari ga al'umma sosai. Amma ni abin da nake son in jawo hankalinmu da shi shine ɓangaren wannan sulhu. 'Yan uwa musulmi, idan za ka faɗin alkhairi, ka faɗi alkhairi, idan kuma sharri ne, ka sani kar ka faɗi. Wannan a dai ci gaba da addu'a, kuma mu ɗauka wa'innan abubuwa da suka faru jarabtawa ce. Allah ne ya jarabce mu da wannan musiba, kuma insha Allah in dai muka dogara ga Allah, to lalle Allah subhanahu wataala zai kawo mana mahita, kuma ya kawo mana insha Allah. Abin da dai nake son mu fahimta dukkanmu, tsakanin Hausawa da Fulani, kan mu manta duka musulmai ne, duka musulmai muke. Sannan abin da ke hitar da mu da'irar musulunci shine farma wani cikin wani abu. Amma abin da duk muke ciki, kamata ya mu yi suluki akan taimakon 'yan uwanmu, mu taimaka ma 'yan uwanmu da abin da muke ganin zai taimake su su riƙe addinin su, su riƙe mutuncinsu. Kuma duk abin da ya zan aibi ne, Tun daga hukuma har mu da ake milki, a kula da abin da ke tsakani don a yi sulhu, abin da zai mafi zama a'ala. In an duba, babu abin da ke kawo wani irin wannan cece-kuce mafi yawa dai rashin tunani ne da kuma rashin komawa ga Allah. Da haka ga duk kowa ya san laifin da yake yi wa Allah. Mu koma tsakaninmu da Allah, mu gyara tsakaninmu da Allah. Kuma in dai muka yi tsaye ga Allah, to lalle Allah zai tsaya mana. Kamar yadda liman yake faɗi, lalle tafiyar Fulani jikokin Shehu Usmanu ne, lalle tabbas. Kuma abu ne wanda ya san suna ɗauke da kunya, da kunya. Kuma ko duniyar da idan ma Bahillace ko mai ƙosai tara sai ya ce akwai zaure, saboda kunya. Yawwa, akwai zaure, sai ya faɗi wannan na fahara. Da hakan ga, hatta da hakan ga zaka ga wanga ya koma can, wanga ya koma can, dan ga ya cuci ɗan uwan shi. In ɗa ne za a yi ma aure sai ce koma haka, kamar ba yadda irin Hausawa suke yi ba. Kajin gidan shi gidan shi suke, na gidan wancan gidan wannan suke. To da Allah mu taro zukatan mu gaba ɗai, mu koma wuri guda. Abinda aka sani can da wanda ya yi wuya, ya yi wuya ga yanzu, a dawo a ga an zanna. In an zo aka ce za a hidima gidan Bahillace, a gani an kwasa da yawa mutane Hausawa sun tafi su je su taya su murna, su kuma a gane su sun shigo su zo su taya su murna. Wannan dai a taro zukata su koma wuri guda, a jaye abinda ke tsakani, kamar yadda Shehu Malam Sanusi Alƙali ke faɗa kan cewa a taro zukata wuri guda. Don haka ga wannan shi zai sa mu koma 'yan uwan juna. Kuma abin da aka gani na ba daidai ba ne, kowa ya riƙa kwaɓa ɗanai. Kai ka kwaɓa naka, ni in kwaɓa nau. Kowa ya ga abin da ba daidai ba, ya nuna ɗanɗan shi, ya dawo bisa ga hanya. Mu sani wallahi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kowa sai an tambaye shi, kuma sai an tambaye daga kiwon da Allah ya bashi. Sannan wallahi Allah ya baka mai hankali, sai ya tambaye ka hankalinka da na baka duniya, mi kai da shi. Allah ya baka milkin wani, sai Allah ya tambaye ka daga gare shi. Allah ya baka lafiya, Allah ya baka wani matsayi, sannan ɗa da Allah ya baka shi ma sai Allah ya tambaye ka. To da haka ga ƴan uwa musulmi duka mu taro zakatan mu wuri guda, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kara mana hakurin musulman.
Allahu Akbar. Allah saka da alheri.
Allah saka da alheri. An saurari jawabi daga bakin na'ibin limamin masallacin Juma'a na Magami na ɗaya, Malam wato Sirajo Mando Mareri. A yanzu ana so gabatar da Malam Abubakar Fayo, wanda zai gabatar da ɗan takaitaccen jawabi ga ainihin al'ummar Hausawa da Fulani, amma a cikin harshen Fulatanci, shi ma a cikin minti 3.
Allahu Akbar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. Banndiraaɓe fulɓe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi yiɗi mi ɗan meta ko da seɗɗa, saboda mi nani moodiɓɓe ngaɗani e wa'azi kuma ko toye aayaji Alqur'ani mai girma e hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Joomiraawo ceniiɗo no wi'i, risku ɗum tati. Risku kanjum tati. Mi yiɗi faama misali. Risku kanjum tati, ko ɗum golli gootum, to fu gaba ɗaya ko gootum ko heɓata. Risku arandejum, wi'a neɗɗo e woodi ilimi.
Komi ban ji.
E ilimi neɗɗo heftata mama mum. Inda ilimi wala, da o heftata, o yaha o wi'a e woodi teegal ngal o hawtata waane e wance, o hawtay ɓe haa o hefta mama, o hefta taaniraawo. Kun ilimi wala gaba ɗaya o wi'a na minyiraawo wala, mawniraawo wala, bandiraawo wala, gaba ɗaya sai ɓe lanya. A heftata bandiraawo ma, amma e ilimi o heftata zumunta, o yaha o wi'a a yahay bande to bandiraaɓe maɗa saboda ilimi. Ɗiɗaɓo, kulli woodi joomu wuro. Na'am, joomu wuro metayɗo e madadin nder wuro gaba ɗaya. Kulli wi'a joomu wuro wala, misali, to neɗɗo watta amaryajo misali, ko kuma waɗan goɗɗum ɗum muɗum, ko Jawdi ndi muɗum wi'a ɗum joganake mo, waala to yiɗi, yarna to yiɗi, iwa to yiɗi. To sai joomu wuro metayɗo a madadin kowa da kowa kaɗai kowa zalunci misali. To sai tataɓu, ko nyaami. Ko nyaami kul wala nder wuro kowa e sankita ɗum. To mi waɗa fata misali irin ɗum Allah waɗi jonde jam kama koyɗe. Kuma ga Allah ɓe jogo amana fi sabilillah. Kowa e bandira kowa in kuma zalunta kowa. Don fata Allah maɗaukakin sarki waɗa e nder abin e kirki. Kuma non Allah Joomiraawo ceniiɗo Kano watti waɗi ni. Misali na bi'ay ɗum, a'a, ai ga ɗum kaza, waɗi kaza, e jooni misali, ai ka koyɗo e nder juulirde, inna ko baaba ko misali, waɗa wa'azi, hoɗa aaya Qur'aani kuma lilaaɗo men no gooto. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Haɗa fata Allah Joomiraawo ceniiɗo hoora kowa wuro jam.
Amin.
Allah kuma reena en, e reena julɓe musulmi en gaba ɗaya.
To alhamdulillah, Allah saka da alkhairi. An saurari takaitaccen jawabi da harshen Fulatanci daga bakin Malam Abubakar Fani, kuma shi ne ya yi jawabi a madadin al'ummar Fulani. Kamar da aka sani, gaskiya su suna da, saboda kunya haka, sai suka ji cewa a'a, gaskiya ba za su iya yi ba. To amma sai muka cewa Malam Abubakar Fani zai wakilce su yi jawabi da Fulanci. To Allah saka da alkhairi. Yanzu abu na kusa da na ƙarshe shi ne jawabin mai girma uban ƙasar Magami, ba da Malam Alhaji Garba Adamu.
Allah shi ƙara lafiya.
Allah shi ƙara lafiya.
Sai jawabin Liman Yaron Malam, kuma shi ne zai takaitaccen jawabi ya rufe mana taro da addu'a.
Allah shi ƙara lafiya.
Allah shi ƙara lafiya. Allahu Akbar.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Babban alƙali kuma shugaba na ƙungiyar JTI ta jihar Zamfara, mai ba da shawara ga mai daraja gwamna, limamanmu, manyan malamanmu, shugabanni da mabiya ko kuma waɗanda suke nan na Fulani, 'yan uwana musulmi, manya da yara, da waɗanda ke waje can har mata da masu sauraron mu ta ainihin loudspeaker, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ina godiya ga Allah.
Ɗan matsa ma haka.
Da nuna min wannan rana, wadda na daɗe ina ta begen Allah ya nuna min ita. Alhamdulillah, ga shi yau mun shaide ta. Kowa ya sani irin halin da muka shiga, wanda yake tun ina umra na je Makka, za mu dawo gida, 'yan uwana na murna, ni ko ina baƙin ciki. An tambaye dalili, na ce musu abin da sai isko ƙasa ta da shi ke damu. Amma Allah cikin ikon shi, dare da rana muna kan roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ya karɓa. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tun da na dawo garin nan, tun ran da na dawo muke zama mu 'yan kaɗan, 'yan kwamiti. Ba na kawo mu shawarwari, kai ba abin da an daidai gare mu, sulhi tsakaninmu da 'yan uwanmu Fulani. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ya fi sulhi alheri. To tun da ya ce haka, to mu ko muna kan haka, kuma shi muke so. Mun samu challenges da yawa wanda yake mu ɗan kaɗan ne, duk wanda za mu je mu fuskanta sai ya kau da kai. Na ce ma 'yan kwamiti ɗin da namu, kusan da ni da Malam Jamilu da Sani Dogo, mu daure mu ci gaba. Allah ya san niyyar mu kuma Allah zai taimake mu. Kuma cikin ikon Allah sai gashi mutane suna ta ansan wannan bayani namu. Kuma daga ƙarshe muka ce to za mu yi, amma gwamnati ita ce uwa sai ta shigo. Tsakaninmu da 'yan uwanmu ba za mu yi ba, amma gwamnati ta shigo, ita za ta shigo ta shata mana layi. Kuma muka tuntuɓi shugabanninmu na nan waɗanda ke zaune Gusau, inda hannu suke kaiwa, mu daga nan za mu miƙa namu mu kai gare su, su tuntuɓa muna gwamnati akan wannan sulhu, su kuma su yi magana da wanda ya dace, gwamnati ta haɗa mu, mu kuma mu zanna kowa ya samu cikin. Allah cikin ikon shi kuma muka yi nasara. Kai ran da abu ya kai sai mu ga ai abin da suke kawo ba su yi. Ran nan na ce ko mi za a yi ba sai na je Gusau. Na ɗauki Jamilu muka je Gusau.
Muka fara isko Alhaji Ahmadu, muka zanta da shi nan take, duk wanda zai kira sai da ya kira. Ya kira mataimakin gwamna ya ce mai gida daga yau wani abu ya kawo ƙarshe. Kuma cikin ikon Allah aka ce mana gobe ga sunan tahe za mu je mu zanna. Kuma haka aka yi, muka je muka fara zama gabas. Muka yi zama da su, suka roƙe mu mu yahe musu, mu ma muka ce su yahe muna. An ja layi. To gobe mu je, muka ce in ma daga nan za su biyo su zo mu ga su gani ba wani abu da zai faru gobe. Sannan aka aza rana Asabar muka je yamma, su ma muka tattauna. Allah da iko shi tun da muka yi wannan abu da nan da nan kowa na gani shaida ne, ka tafi gona ka yi aiki ka dawo gida. Da ka ga huskokin jama'a kai ba sai an tambaye ka. Kuma nan na gaba sai da muka roƙe su don Allah waɗanda ga hannunsu ta hanyar garkuwa da su, don Allah su su kuma haka an kai. Nan yamma sun roƙa suka ce akwai waɗanda an riƙe, muka ce to insha Allah in dai suna nan. Shugabanninmu na ƙananan hukumomi suka je suka ce za a sako su. To kuma cikin ikon Allah gashi abin da ya yi kowa daɗi. To kira na a nan don Allah waɗanda suke ganin abin da suna da sauran ƙaiƙayi ga zuciyarsu, to da Allah su janye su zo mu tafi tare. Kuma abin da za mu ci gaba da shi, addu'an nan da malamai suka yi dare da rana aikin su kenan. Har Allah ya kawo mu ga wannan. To so nake yanzu mu ƙara ƙaimi, ba ja da baya za mu ba. Mu ci gaba da roƙon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa wannan al'amari ya dore. Mu koma kamar yadda muke da mu ta mu'amalolin mu. Mai rauno ya je ya yi samu abin da ci da iyalin shi, mai ice ya je ya yi samu abin da ci da iyalin shi, manomi ya je ya yi noma, ɗan kasuwa ya hau titi ya je ya sau kaya, ya je inda duk zai shiga ya sai ya samu abin da zai ci da iyalin shi ta halal. Ɗan uwanmu su shigo gari nasu ne, duk inda ake ɗan Najeriya ƙasar ka ce. Su shigo cikin gari su sai da abin da za su sai, abin da za su sayi, su zo lahiya su koma gidajen su lahiya. Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da alheri. Duk wanda ya sa hannun shi addu'a da dukiyar shi da kai komi na nashi na ganin wanga abu kuma Allah ya sa ya yi aka kawo yanzu, Allah ya saka mishi da alheri. Kuma Fulani duk waɗanda suka anshi wannan abu hannu biyu, su ma Ubangiji Allah ya saka musu da alheri. Allah shi ya yi mana duk kurakuran mu da muka yi gaba ɗaya. Kuma mu ci gaba da roƙon Allah, insha Allah wanga abu zai ɗore. Da fatan Allah subhanahu wataala yadda muka haɗu a nan lafiya, Allah mai da kowa gidansu lafiya. Allah shi yadda kuma shi ƙara mana zaman lafiya da ƙaruwa arziki. Allah ya ji ƙan iyayenmu da kakanninmu. Malamanmu Allah ya saka muku da alheri. Allah shi zai biya ku. Ba mai iya biyan ku abin da kun kai. Allah subhanahu wataala ya saka muku da alheri. Kuma ina kiran ku abin da aka yi na ci gaba da roƙon Allah, to da Allah ƙara lullunkawa. Allah shi tabbatar mana da alheri. Muna godiya ga gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna. Don yana dawo Abuja ran da ya dawo aka isko shi da wannan magana. Wallahi Allah kenan. Akwai Saifullahi, akwai Alhaji Saini. Sai da ya kira su ya ce haka kuke so a yi mutanen Magami suna cikin wata hukuma? Suka ce ba a ba mu umarni ba, ce daga yau na ba ku duk abin da za ku yi ku je ku yi. Zaman lahiya muke.
Allahu Akbar.
Wallahi haka an kai. Kuma gashi Allah ya sa abu ya tabbata haka. To da kuma mutanen mutum daga dattijon mu na nan wanda ke zanne Gusau, Alhaji Ahmadu Jamju nan Gusau garkuwar Magami mai jam'u, da su Honorable Tukur, Honorable Usman, ga sunan su suna kai duk wanda an da hannu cikin Honorable Tsala Ahmad, Allah ya saka mu kowa da alheri. Nan muna da yan kwamiti wallahi jajirtacci. In aka zo ga Alhaji Sani Dogo, aka zo ga Jamilu, to magana ta kare. Duk wanda muka jawo kuma wallahi cikin iko Allah ya yi. Kai akwai sa da su mika ga su na sai da muka tura su Katsina kwanan su biyu. Suka tafi kuma akan wanga aiki. To kaga ba su yi aikin banza ba, ladar da za su samu Allah ɗaya sai iyakar. Allah ya haɗa mu da wannan lada mu duka. Don sulhi alheri ne. Duk wanda ya sa hannu ya yi addu'a kuma ya ji daɗin an yi haka, to Allah ɗaya sai iyakar ladar da Allah zai bashi. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya kai kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka da alheri. Ina godiya ga babanmu mai martaba, duk abin da aka sai na je wurin shi. Na ce ga halin da ake ciki kuma yana daina ta mana addu'a. Allah ya tabbatar da alheri. Dan da aka yi abin nan sai da je wurin shi. Allah ya saka mishi da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
To masha Allah, alhamdulillah, an saurari jawabin uban ƙasar Magami a Fadima na Alhaji Abubakar. A'a, don Allah su yi haƙuri, jama'a su yi haƙuri. Yanzu da abu na ƙarshe shine jawabi da kuma ruhewa taro da addu'a. In Allah so kowa zai tafi.
A jawabi tare da ruwewa da addu'a daga bakin dattijo babanmu Liman Haruna Yaron Malam, shine zai takaitaccen jawabi irin na manya, sannan kuma ya zo tare da addu'a. An kalla a bismillah. Jawabi irin na dattawa.
Ba wata shi ba. Have a seat. Kowa ya zauna.
Da Allah su zauna, su zauna.
A zauna, a zauna.
Da Allah su zauna. A zauna. Da Allah ku zauna, ku yi haƙuri. Da Allah a yi haƙuri a zauna.
Kiɗi ne aka yi.
Masu kiɗi ne wallahi su.
Alhamdulillah.
Ga su ɓata mu. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Amin. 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 Sallallahu alaihi wasallam.
Kiɗi ne aka yi.